أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna ina kenan? Yau 5 ga wata ko?
Au,
Eh, na Turawa. 5 ga watan 10, 2024, daidai da 2 ko ga watan 4, 1446. Za mu tashi an Abi Sa'idin al-Khudri ko? An Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu qala: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رفع من الركوع قال: اللهم ربنا لك الحمد ملء السماوات والأرض وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Wannan karatun ɗagwa daga ruku'u kenan. A nafila ko a farilla? Eh, a nafila ko a farilla? A lafazin hadisin Abdullahi bin Abbas sai ya ce Allahumma, babu Allahumma, rabbana lakal hamd, a wanda Bukhari ya rawaito, amma wanda Abu Dawud ya rawaito kai akwai wanda Abi Sa'idin din ma ya rawaito a Bukhari, babu Allahumma. Haka wanda Ibn Abbas ya rawaito a Muslim da Bukhari babu Allahumma, sai dai rabbana lakal hamd. Duk ɗaya ne ko? Za ka ce Allahumma rabbana lakal hamd, ko Allahumma rabbana wa lakal hamd, ko kuma rabbana wa lakal hamd, rabbana lakal hamd. Duk ɗaya ko? Amma wani kaji an hana hiladanci a masallaci saboda ya ce rabbana wa lakal hamd. Ya ce kai kar ka kare mana ladanci a masallaci, sai dai ka ce Allahumma rabbana wa lakal hamd. Kaga jahilci ƙaramin sani kukumi ne ko? Kuma ba wai a yadda ya taso ya ga ana yi ne aka saba wannan, dan haka ba a iya ba.
Ba wai dan ya karanta ya gani ba ko? To in ya ɗago daga ruku'u, suka ce a sallan nafila shine lafazin hadisin ya bayyana, amma a sallan farilla hadisan da suka zo yana cewa sami Allahu liman hamida, in ya daidaita tsaye kuma ya ce rabbana wa lakal hamd, kamar yadda muka yi a baya ko? Amma suka ce in mutum ya yi a farilla ɗin ma duk ɗaya, mil as-samawati wal ardi, a wani lafazin hadisin mil as-samawati wa mil al-ardi, ba mil as-samawati wal ardi. A lafazin da ya zo Abu Dawud ke ne ce mil as-samawati ko mil as-sama'i wa mil al-ardi wa mil ma shi'ita min shay'in ba'd. Ya Allah, ka cancanci yabo mil as-samawati, gwargwadon cikin sammai, mana ina yabanka ba iyaka kenan ko? Wa ya san gwargwadon cikin samawati wal ardi? Babu. Mana yabanka ba zai kai gaci ba, har a cika sammai da ƙasai ba za a daina yabanka. Ko kuma Allah, ina yabanka adadin da kai ka sani ban sani ba, ba iyaka kenan yaban ko? Wal ardi, da ƙasai, cikin sammai da ƙasai, wa mil ma shi ita, cikin abin da ka so, min shay'in ba'du. Mana kaga kenan abin naka ya wuce lissafi ko? Rabbana lakal hamdu, gare ka godiya take ya Ubangiji, cikin sammai da ƙasai da cikin abin da ka so, wanda ni ban san shi ba, ban san iyakarsa ba. Ahlar thana'i wal majdi, Allah kai ka cancanci yabo da ɗaukaka. A haƙƙo ma ƙalal abdu, ce wannan yabon shine mafi cancantar abin da bawa zai faɗa. Ko Ubangiji kai ne mafi cancantar a yabe ka, kai ne mafi cancantar bawa a yabe ka. Wa kulluna laka abdun, dukkaninmu bayinka ne. Allahumma, ya Ubangiji, la mani alima ataita, ba mai ba da, ba mai hana abin da ka bayar, wala mu'tiya lima mana'ata, ba mai ba da abin da ka hana, wala yanfa'u zal jaddi minkal jadd, duk wani mutum mai wadata, wadatarsa ba za ta amfane shi ba a ranar lahira sai aikinsa. Da haka shari'a kuɗi baya tasiri a shari'a ranar lahira ko? Ko yana tasiri? Yana tasiri ma ina ka gani ko? In a ce kuɗin ma yana tasiri, to ina ka gani? Ba ka gani ba. To wannan ita ce ƙarshen hadisin da Hafiz ya fitar a cikin wannan littafi Bulugul Maram akan abin da ya shafi ruku'u, sai kuma sujjada. Da haka ya mun shiga, yanzu za mu shiga sujjada. Sai kuma ya fara da gaɓoɓin da ake sujjada da su. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أسجد على سبعة أعظم: على الجبهة، وأشار بيده إلى أنفه، واليدين والركبتين وأطراف القدمين. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an umarce ni an umarce ni. Kaga umarnin da aka yi wa Annabi ya shafe mu ko bai shafe mu ba? Eh.
Da aka cewa Annabi sallallahu alaihi ya ce da matansa su yi kaza, su yi kaza, ai ba iya matansa ake nufi ko? Don haka an umarce shi da mu baki ɗaya, amma an faro ta kansa ko? Kuma shi zai fara aiwatar duk dokar da Allah ya ce a yi, Annabi zai fara ta. To haka a musulunci, ko malami ne kake so ka sanar da mutane, to kai ma ka fara yi. Amma mu a kundin tsarin mulkinmu, kai za ka yi musu dokar banda kai, ko ba ka ba ne? A yanzu a shari'ar musulunci ka taɓa ganin mutumin da aka ce ya fi ƙarfin doka? Doka ba za ta yi aiki a kansa ba. Doka ba za ta yi aiki a kansa ba. Kaga amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ko Fatima ce yarsa ta sata, ya yanke mata hannu. Su ko Fatima yarsa ce ta sata, ya yanke mata hannu. Kaga ba ta fi ƙarfin doka ba. To amma mu yanzu ta Najeriya, idan aka ga dama ma mutum yana so ya abu kuma doka ta hana, sai ya ce a canza dokar. Ko ba ka ba ne ba? Sai ya kira a zauna a yi mata karatu, a yi mata karatu, a yi mata karatu, sai a ce an soke ta, sai a kawo wata. In wani ya hau kuma ya ce waccan dokar zai dawo da ita, wannan takan ita ya soke ta. Ba haka ake, ba haka suke yi ba? Duk suna yaudarar mutane. Eh, ka gani ƙwarai kwa, wannan ya zo ya yi, wannan ya ce an soke ta, an dawo da waccan. Wa umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumi. An umarce ni na yi sujada a kan gaɓoɓi guda bakwai. Gaɓoɓi guda bakwai. Idan za ka yi sujada, to gaɓoɓi bakwai su yi sujada tare da kai. Kada ka yi sujada ba a kan gaɓoɓin nan guda bakwai. Gaba ta farko, alal jabahati, a goshi. Goshi da hanci, ko ku gohi iya kaɗai. Wa ashara biyadihi ila anfihi, sai nuna hancinsa. Sai nuna hancinsa. Haka ke ko? To a hancin ina? Arnabatu shine nan ke. Kaga shi nan sunansa daban, nan ma sunansa daban, nan ma sunansa daban, sannan nan shine arnabatu, sunansa daban ne. To arnabatun nan ɗin nan ne zai taɓa ƙasa. Domin wani daga cikin sahabi a hadisin da Abu Dawud ya rawaita cewa ya ga ƙasa a goshin Annabi sallallahu alaihi wasallama, jabahatihi wa arnabatihi, da kuma gurin guntsun nan kenan ko? A hina gurin guntsun ko? Bi ba a ɗora shi ko? Da haka da goshi da hanci. Amma yanzu mutane da goshi da hanci suke sujada? Eh? Saboda in kana sujada a iya goshi fa za a gane ka. Ka san da za a gane ka shine in an ga yadda waɗannan taka ta sujada, in an ganta a nan haka can ƙarshe, to tabbas da gohinka kake sujada, ba ka sa hancinka. Amma an ganta a ƙasa daidai haka ɗin nan, to tabbas kana damɓara gohinka da hancinka. Saboda in ka kafa nan, To hancinka ba zai zauna a ƙar ba. Haka ne ko? Musamman aka ce hancinka ma ba bai ɗan taso sama ba, ya ɗan yi ƙarko. To idan ka dira gohinka haka, to fa fuskarka haka za ta yi, ba za ta sunkuya ƙar ba. To amma in ka sa gohinka tsakiyar gohinka nan, to kaga da hancin da gohin za su taɓa, da hanci da gohi za su taɓa ƙasa. Kun gane ko? To kenan karfa kuma an ga mutum da irin wannan ɗan taban nan a nan, ka fasara da cewa bai iya sujada ba ko? Amma dai akasarin mutane wasu za ga gurbin sujadar gaskiya ana haka ake gani, ana haka. Wani ma ya ɗan taɓa su masa ko? To kaga ɗage fuskar ake kenan, ba a dona hancin a ƙar. Kawai ake ɗage da ɗan dandala gohin, a ɗan dandala kan kenan ko? To an fi so da goshin da hancinsa taɓa ƙasa. Atharami ya rawaito hadisin da Ahmad, amma hadisi ne mursali, cewa babu sallah ga mutumin da ya yi sallah goshinsa da hancinsa ba su taɓa ƙasa ba. Wal yadaini ko? Wal yadaini, da kuma hannaye, tafin hannaye biyu, tafin hannu haka ka damɓara sa a ƙar. Inda za ka dira gohinka, to ya kasance wannan hannun kuma ka yi haka da su. Tafin hannun ka haɗe shi, ‘yan yatsun ka haɗe su, saboda in ka wara su, to wani ya kalli alƙibla ne ko bai kalli alƙibla. Kuma in za ka yi sujada, an fi so da goshinka da hannayenka duk su sujada. In ka buɗe hannunka haka, ka buɗa su haka, kaga wannan ya kalli arewa, wannan ya kalli kudu, ɗan tsakiyar ne ya kalli gabar. Kaga wani ya yi sujada, wani bai sujada ko? To wannan kenan, sai a damɓara su haka a ƙar, da tafin hannu da 'yan yatsun hannu, sai a haɗe su, sai su kalli alƙibla.
Wanda suke saka
Eh, musamman ma a ce mutum ya hafa mai ko yana ganin yana daɓa hannunsa a ƙar zai ebo rere.
Ko dandalin ƙasa ba sallaya a ce.
Ka ji ma wani in ya zo shi, in ya damɓaro ƙar, a maimakon ya damɓara sai ya haka, sai ya ɗora hannun a haka.
Wala akwai masu yin haka.
To kaji kuma wai mutum ya dunkule hannunsa ya haka. Kai. A lokacin da yake sujada ya dunkule hannu? Kai. Wani kuma haka zai ɗan ɗefa ne shi, saboda baya so ya damɓaro ƙasa ya damɓara a tufafinsa. To kaga wai sallar nan ba so kake a karɓe ta ba ne? Idan ka zo ka kana da buƙata, kana nema a gaban wanda kake nema, ko mutum ne yanzu in ka zo ka kana neman wani abu a gunsa, shin gayu za ka yi mata takama da nuna isa da yanga ko ƙasƙantar da kanka za ka? Haka ne ko? To kaga yanzu ka zo gaban Ubangiji ka nemar gayu? Kana nuna masa girman kai da nuna isa da kai ka fi ƙarfin ka taɓa ƙasa? Kaga mutum in zai shigo sallah to ya san me yake ko? Kar ka dinga nuna wa cewa Allah Maɗaukakin sarki ibadar da yake maka takura, ibadar da kake mata takura ma ake. To. Kaga tafin yan yatsa kenan sun kalli alƙibla ko?
Na'am.
Guda nawa kenan? Guda uku kenan ko? Gohi da hanci ɗaya, tafin hannu biyu, uku. Sai ina kuma ya ce wa rukubatai, da gwiwoyi, ka dira gwiwarka a ƙar. Ko?
Wa atrafil qadamaini, da kuma tsinin 'yan yatsun ƙafa, ya kasance 'yan yatsun ƙafarka su dira su taɓa ƙasa, cikinsu ya taɓa ƙasa, cikin 'yan yatsunka ya taɓa ƙasa, samansu kuma suna kallon alƙibla. An gane ko? To wannan hadisin me yake nuna mana? Shine yana nuna mana gaɓoɓin da ya kamata a sadaukar da su wajen yin sujjada. An gane ko? Kaga sai kuma yadda sujjada take, saboda gaɓoɓin ka tabbatar baka babu san jiki a sallah ko? Babu san jiki, ka saki jikinka, ka tabbatar da duk abin da Annabi sallallahu alaihi aka ce ma yayi, kai ma ka yi shi. Haka ne ko? Sannan duk a gaɓoɓin nan da aka ce a yi sujada da su, guda nawa ne suke taɓa ƙasa? Guda nawa ne suke a waje? Kaga gwiwa ba a waje take ba ko? Shi ma ƙafa in ka sa kofi ko kuma ka sa safa, kaga ba a waje take ba. To ya halatta za a iya, ba za a ce wa dole sai an fito da gwiwa ta taɓa ƙasa ba. A wadda suturar ɗan adam ta nuna cewa shine a waje yana wajensa, wanda yake ciki yana cikinsa, a haka kuma za a yi sujada. Kun bayyanta ko? To shin akwai maslahar da za ta sa mutum ya ƙi ɗora gohinsa a ƙar, ya ɗora a kan wani abu? Kamar za a ranar Juma'a ce ana sallah ɗin nan, zafin rana rere ya ɗau zafi, kamar nan tayil ɗin da yake nan waje, a ce ya ɗau zafi, wani ya zo yana dandala gohinsa zai ji kamar zai kurma ihu. To ya halatta ya ɗora gohinsa a hannunsa ko kuma ya ɗan jawo rigarsa ya sa gohinsa? Eh? Akwai hadisin da yake nuna haka cewa wata rana sahabbai sun ce, ya Rasulullahi, zafi yana damun mu, amma bai ɗau mataki ba, bai nuna musu cewa su ki ɗora gohinsu ba. Amma a wata riwaya kuma sahabbai sun kasance suna ɗan sa ɗan gefen jelar hiramunsu haka, suna sa takar suna yin sujada. An gane ko? Idan kuma in ka ɗora tafin hannunka ma za ka ji zafi, nan ma za ka ɗora shi a gurin wani abu, amma ba wai kana jin tsoron zai taɓa rere ka ki ɗora hannunka saboda rere zai taɓa ka taɓa tufafinka. An gane ko? وعن ابن بحينة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى وسجد فرج بين يديه حتى يبدو بياض إبطيه. متفق عليه. النبي صلى الله عليه وسلم أيضا زي سجدة farraja bayna yadayhi, buɗa tsakanin ‘yan hannunsa yake, buɗa su yake, ba haka yake. An gane ko? Idan zai sujada, cikinsa ba zai taɓa cinyarsa ba, kamar irin wannan sujada da muke yi ‘yar faki ta ganda. Eh, kaga cikinka sai ya ka ɗora cikinka a kan cinyoyinka, haka ne ko? To a riwayar Abu Dawuda yake cewa Annabi sallallahu alaihi in yi sujada sai nesa ta kafaɗan cinyoyinsa, baya ɗora cikinsa akan komai, cikinsa baya taɓa cinyarsa. An gane ko? Cikinsa baya taɓa cinyarsa, sannan yana buɗe hannunsa haka. Wa zai gwada mana?
Haka kenan.
Kaga a sai ka ɗan yi gaba kaɗan. A'a, kai ne za ka ɗan miƙo, bayan ka ne zai ɗan miƙe haka. Ɗan
Ya yi dubu haka.
Ɗan iyo gaba da kanka. Iyo gaba da shi ne. Yawwa. To kaga haka, kaga cinyarka ta yi baya, cikinka bai taɓa cikin cinyarka ba ko? Sannan kuma hannunka ya buɗe. To wannan sujjadar in dai za ka yi ta, ba za ka iya daɗewa kana yi ba. Za ka gaji. Haka ne ko? Shi yasa sahabbai suka ce mun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa idan mutum ya daɗe a sujjada irin wacce ake so a yi ɗin, yana ba mu wuya, sai mu sha wahala. Sai ya ce to, sai ya ba mu dama, ya ce idan sujjada an daɗe ana yi, to mutum ya ɗan ɗora hannayensa akan gwiwarsa. Eh, in ka daɗe kana yi, to sai ka hannunka yana haka, sai ka ɗan dawo da hannunka, sai ɗan ɗora shi akan gwiwoyinka. Ka gaji, amma kuma lokacin ɗagowarka bai ba. An gane ko? Saboda shi nan ɗin ba a so ya taɓa gwiwa, ba kuma a so ya taɓa cikinka nan. So ake ka ɗan buɗe haka, amma ba tare da ka cutar da wanda kuke sahu da shi. Na'am? Eh. Eh. To ai dama sahun, ka gane, wani sa'in matse shi ake yi. Kuma an matse shi, a maimakon sai ka ga mutum fa yana cikin sahu ya yi haka. To kaga me ake buƙata ne? Ba daidaita sahu ba? To ya bauɗe. Kai da aka ce ka kalli gabar kuma ka kalli kudu. Ka yi haka. Ka ga ba, kafaɗarka ba ta yi haka ba, ko? Ba ta kalli straight ba. To kaga nan ma da matsala, ba a so sahu ya cushe yadda za a matse mutum ba zai iya daidaita jikinsa ya kalli gaba ɗaya gabar da jikinsa ba. To kaga bai taɓa, in ya sujada bai taɓa nan, bai taɓa cikinsa ba, bai matse haka ba ko? Nan ma bai matse haka ba, ya ɗan buɗa kaɗan. An gane ko? Sannan kuma cikinsa bai taɓa cinyarsa ba, cinyarsa ta ɗan yi nesa da cikinsa. To haka ake so mutum ya sujada. To ma irin wannan ɗin muke yi? Eh? Na farko abin da ba a so a sujada, ba za ka shimfiɗa hannunka kamar yadda kare yake kwantar da hannunsa ba. An gane ko? Sannan za ka dafe, za ka dogara ne da tafin hannunka nan, ka dafe da tafin hannunka. Gaba ɗayansu tafin hannunka zai shiga ƙara, zai sa ƙara. An gane ko? Kuma nan ɗinka da nan ya kasance akwai ba a haɗe suke ba. Sannan bayanka ya miƙe, sannan cikinka bai taɓa cinyarka ba, sannan nan ɗinka bai taɓa gwiwarka ba. To haka ake so kai sujada. Kamar yadda wannan yi ko?
Malam, kuma akwai wanda za a ga idan za su sujjada su ma haka ne.
A to kuma ai wannan ya zama abin da ya ga dama yake ko? Tunda ai ba ta Annabi ba ce.
Abin da aka ce kar a raba in yatsu ma saboda ko ne kala kibla kuma.
Yawwa, kuma ka yi haka?
Wallahi akwai masu
Ai kaga, ai dama wa'annan su suke yi. Duk abin da zaka gani zaka iya gani, in dai a wurin mutane ne, ko ba abin da ya ga dama yake ba. Mutum ne ba zai zo sujada kaga yana haka, dubi yake kaɗawa.
Sai ka ce mai harbin bindiga ba.
To kaga, ai zai dinga ganin cewa ya kalli sahu mai ya ga kowa biyun yake kaɗa. Kaga shi baya so ya sani, ba kuma ya so ya fuskanta, ba kuma ya wa'azantuwa da ɗan uwansa.
Ra'ayin kansa kawai yake.
Ka zo ka zauna kana kaɗa yan yatsu guda biyu, kuma duk sahun kaga kowa ɗaya yake kaɗawa. Ai ya kamata ka ce kai ma baka fasa. Tunda ba hujja shi da kai ba ko? Ko wani mutum yanzu na juyo, muka sallah na juyo, na ga wani ya yi haka.
Irin tahin nan zai ci ko sallah.
A'a, irin tahin nan za a ci ko sallah, sai na ga wani kama ƙirjin nasa ya yi haka.
Na ce yanzu wannan ai ya kamata ya ga irin abin da mutane wannan mutane suke yi ko kuma ya je ya tambaya ya ake.
Ya ake yi ba.
Amma kawai abin da ya ga dama yake kace irin a daɗin nan, ka san da muna lokacin da ba a waye ba, in za ka je gurin ɗaukar hoto haka za ka yi, ko ba haka ba ne ba? Amma yanzu ka ga an za a ɗaukar hoto ai ba a yin haka.
A ba a yi.
To malam, akwai wanda shi kuma ai kawai ya zo masallacin da shi ba hakan yake ba. Amma in ya zo masallacin da kowa ya hakan, shi kuma sai tunanin ya zai yi, to yi ga bai iya.
Yau haka ne.
Kawai sai ya
Kawai in ya ga kowa yana yi hima kawai he danke. Allah ya sawa. Wato babu rahin san gaskiya kamar na bawo. Komai ka yadda a koya ma amma ban da addini. Shi addini kawai so kake kai za ka koya kanka. Abin da ka ga dama shi za ka. Kuma mai hana ka. Da haka Annabi sallallahu alaihi ya ɗan yi sassauci game da buɗawar. Da haka in ka zo sahu, in har za ka takura mutane ba sai ka buɗa haka ba. Tunda dama Annabi sallallahu alaihi ya ce ista'inu bir rukabi. Idan har kaga za ka takura wani, kaga za ka ɗan, amma dai kar ka matse haka ɗin ne. A takure a sujjada ɗin. Mutum da ya ɗan miƙe bayansa ya buɗa ya kasance cikinsa dai bai taɓa abin nan ɗinsa ba. Idza sajada jajja, haka ya zo a wata riwaya ta Abu Dawud. Muttafaqun alaihi, wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito hadisi. Mun gane yanayin sujada ɗin ko? Mutum ya ɗora goshinsa a ƙar kuma ya buɗa. An gane ko?
Malam, ba ƙarasa hatta
Hatta ya budu bayada ibdai, har sai farin hamatarsa ya fito. Farin hamatarsa ba yana nufin annabi baya sa riga ba, yana yafa mayafi, yana yafa mayafi. To mayafin da yake yafawa, to in yayi sujada kaga za a gano hamatarsa ko? Alama ce ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsigewa gashin hamatarsa, baya barin hamatarsa da gashi. Duk inda gashi aka ce yana lungu baya han iska, to idan dauɗa ta yi dauɗa fa tsami za ka dinga yi, ko ba ka ba ne? Duk wankanka, sai kai wanka ka fito kana ta kuɗi da sabon kaya a jikinka, amma ana dosar ka sai a ji tsami, saboda gashin hamatarka ya yi yawa, dauɗa ta yi, kuma shi gashi in dai baya yan iska shi kansa wari yake. An gane ko? Da haka in har mutum ba zai iya cirewa ba tunda da ciwo, in ka sa toka ka murza zai za ka iya ciccire shi. Za ka iya ciccire shi. In kuma za ka iya sa wannan irin wannan ɗan abin nan, ƴar makatan nan da ake sa ake sharewa ɗin nan.
Kuma garin yare aka yare, ka yaro da fata.
Ka yaro da fata ba? To kaga shikenan sai ka aske, kasance dai kana baka barin hamatarka tana da gashi. Yadda za in kai aiki ana dosar ka za a ji wannan gashin kuma yana lungu ya jiƙe kuma da dauɗa da gumi, sai ka ba da wani irin ƙamshi. Turare ma ba zai iya lulluɓe wannan tsamin ba. An gane ko? Da haka in yi sujada suna ganowa farin hamatarsa kamar yadda suke cewa. وعن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا سجدت فضع كفيك وارفع مرفقيك. Idan za ka yi sujjada, Barra ibn Azib ne ya rawaito na hadisi. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza sajadta, in za ka yi sujjada, fada'a kaffaika warfa mirfaqaika. Idan za ka yi sujjada, fada'a kaffaika, tafukan hannunka kenan. Shine rahataika. Shine suke cewa rahatun ko?
Rahataika, tafin hannunka biyu kenan nan, ka dafe su, ka taɓa su, ka himfiɗa su a ƙara. Warfa mirfaqaika, kuma mirafiqanka nan, gwiwar hannunka nan, ka ɗaga ta. To in kai haka, to nan ne za ka yi sujjada. Kuma duk abin, duk ilahirin jikinka ya motsa. In dai kana wannan sujjadar, ba sai kana yin wani training ba ma, in dai za ka daɗe a sujjadar nan, to duk jikinka fa sai ya amsa. In dai za ka daɗe kana yin ta, jikinka ya amsa. Amma ba fa irin wanda za ka ga mutum ya miƙe kamar zai rubda ciki ba.
Ka ce guza.
Eh?
Kamar guza?
Eh. Lallai ko kamar guza. To kaga wasu, wani kwanakin baya da ya zo masallaci na haka ya ɗame kaman, eh. Amma akwai istisna'i, akwai hakkin mace, ita ya za ta yi sujjada? Za ta saba, ba kamar yadda namiji zai bubbuɗa za ta bubbuɗa ba. Domin Abu Dawuda ya rawaito hadisi a cikin Sunan Abi Dawud, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai wuce, sai ga wasu mata guda biyu suna sallah. Kuma sun ɗauki wannan darasin na cewa sun buɗa, sun dafe haka, sun bubbuɗa nan ɗinsu ya buɗe haka. Sai ya ce, idan za ku yi sujjada, to ku haɗe jikinku. Mana ita ba a ce ta yi wannan buɗawar ba. An gane ko? Mace za ta takure ta haɗe jikinta haka. Ya ce, fa innal mar'ata fi zalika laysat karrajul. Ya ce, ita mace fa ba kamar namiji ba ce. Abu Dawuda ya rawaito shi fil Marasil da Baihaqi. Ce, idza sajadtuma fadamma ba'dul lahmi ila ba'd, fa innal mar'ata fi salati laysat karrajul. Ita mace a sallah ba kamar namiji bace. An gane ko? Ba za ta buɗa kamar yadda namiji zai buɗa ba. Za ta haɗe jikinta. An gane ko? Da aka shimfiɗa su zai a sujjada. A ruku'u ne aka ce ya danƙe su ko? Kamar yadda muka yi a baya, danƙe su zai a ruku'u. Wa an Wa'il bin Hujr radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, daga Wa'il ibn Hujr radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kana idha raka'a farraja baina asabi'ihi wa idha sajada damma asabi'ahu. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi ruku'u, farraja baina asabi'i, sai ya bubbuɗe tsakanin ‘yan yatsunsa, kamar yaya kenan? Kaga a haka kenan ko? Zai danƙi gwiwarsa. Kaga zai danƙi gwiwarsa tare da bubbuɗe ‘yan yatsunsa. Haka ne ko? To idan zai sujada, kaga ba haka zai ba. Ba sifar da yayi a ruku'u ita zai ba, tunda yanayin ya bambanta ko? Sai dai ya shimfiɗa hannunsa damma, sai ya haɗe ‘yan yatsun. Rawahul Hakim. Hakim ya rawaito da wa Daraqutni wal Baihaqi wa sahahahu Hakim wa wafaqahu Zahabi. Tunda ya zo a riwayar hadisi cewa innal yadaini tasjudani.
Ko yasjudani, hannaye biyu ma suna sujada. Haka za ka danke ka miƙar da su. An fahimta ko? Tunda hannaye suna sujada kamar yadda gwiwoyi ma suke sujada, kamar yadda goshi da fuska suna yin sujada da ɗan yatsan kafa. Duk wannan haka ake so mutum, wannan ita ce hay'atu sujud, yanayin da za ka yi sujada. Ya kasance baka so jikinka ba, ka saki jikinka, ka bararraje, ka yi abin da ya kamata ko? Wannan hadisin sahihi ne. Kaga kenan in ka kafe ka danke gwiwarka, to ko ture ka akai ba za ka turu ba. Ko za ka turu? Ba za ka turu ba. To mu shiga hadisan zama ko mu tsaya nan? Mu shiga hadisan zama?
Mu na Aisha, fara na Aisha.
A ana Aisha, ai mun shiga zama kuma. Kar mu zauna? Sai mu ɗauko zaman tun daga tuhe sati mai zuwa ko?
Ya ɗauko ya daga tuye ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ina da tambaya. Ranar Juma'a ne na yi wankan Juma'a na tafi masallaci.
Eh.
Minti 40 a baya. Amma ban farga bayan na yi wanka ban yi alwala ba, iya wankan ne. Amma sanda aka tada iƙama aka yi kabbarar harama kawai na tuna ban yi alwala ba, iya wanka na yi.
Eh.
Kuma a wankan nan ban shaƙi ruwa ba. Sai ina tunanin na fita na yi alwala ko in yi sallar nan in na gama na shaƙi ruwa, sai dai na yi sallar a haka.
Kai me?
Na yi sallar a haka.
Ya ne baka shaƙi ruwa ba?
Bayan na fito a wanka kenan.
Ai ba zancen baka shaƙi ruwa ba. Baka yi alwala ba za ka ce?
Ban yi alwala ba amma na yi wanka.
Yawwa. Wankan janaba ne?
Wankan juma'a.
Wankan juma'a? Eh, ka fara ruwa baka yi alwala ba. Ta da na ji ka ce baka shaƙi ruwa ba. Kaga ai baka yi alwala ba za ka ce kenan ko?
Ban yi alwala ba.
Ko ku kayi alwalar ruwa ne baka haƙa ba?
Ban yi alwala ba.
Yawwa, ai bambance min za ka yi.
Ban yi alwala ba.
To tunda baka yi alwala ba, kuma ka zo ka tuno cewa baka yi alwala ba, kuma sai ka yanke hukuncin me?
Na yi sallah.
Sai yake wucewa wannan wankan ya wakilci wannan alwala.
To kuma yanzu ya aka yi?
Tambaya nake yi.
Ai baka yi juma'a ba.
Subhanallah.
Baka yi juma'a ba malam.
Jaje muke muna maka jaje.
Sai ka sake azahar.
Muna ma jaje.
Ai ka yi juma'a ba alwala.
Wahi a tambaya
Wankan juma'a ai ba shi da nasaba, ba shi da alaƙa da alwala.
da alwala.
Za ka iya yin alwala ma ka je ka sallah. In mutum ya yi wankan juma'a bai alwala ba, ba shi da sallah. Amma in yi alwala bai wanka ba yana da sallah.
Bai wanka ba.
Idan kuma a wankan ya haɗa da alwala shikenan ya je ya sallarsa. Amma ka yi wanka ba ka yi alwala ba, to amma tun da kai ba a sani ba da gangan kai ko da rahin sani ko da sani ko ijtihadi kai, to ya ka sake azahar gaskiya.
Ijtihadi, ijtihadi ma. Ya
Saboda ka yi da a ce kai da kai sallan juma'a ne ka tuna ma baka yi alwala ba bayan an yi juma'a, to akwai tawili.
Na.
To amma ko an yi tawilin ma dai dole sai ka yi alwala ka sake sallah. Da haka yanzu alwala za ka je ka yi azahar, yanzu kai ba kai juma'a ba.
Yanzu ya za a ɗin ma ke ciki.
Malam, ina ga kamar ko wai ina jin kamar hadisin nan da yake magana kan yin wankan janaba.
Eh?
Yawwa.
Fasalin wankan janaba kaga yana tafiya da fasalin wankan juma'a. Wanda in ka yi shi kawai in ka za ka fito za ka shaƙi ruwa da kuskura, za ka shaƙi ruwa ne kuskure bakin ka zo kai sallah. Ina ji shi abin da kake nufi yau.
To ai ce bai alwala ba a wankan.
A cikin wankan ba alwala, kawai iya wanka ne dama.
Ai shine kaji. Dama da ai da wanka kai da ka haɗa da alwalar, amma a alwalar ka manta ba ka kurkure baki ba, to kaga sallah ka tayi. Ko ba haka ba ne ba?
Eh, malam, afwan.
Eh.
A kowane wanka sai an haɗa da alwala ta gaba ɗaya ko kuma akwai wankan da yake wakiltar alwala kamar yadda na ji?
Za ka iya fara alwala kai wankan, sannan daga ƙarshe kaga ƙarshe ne ka wanke ƙafa ka fita. Ko? Za ka iya farawa da alwala sannan kai wankanka, Sannan kan gama ka wanke kafa gaba ɗaya, shine dai wankan janaba, ko? Ko ba haka kake nufi ba? To amma shi wankan da yayi, kaga niyya ce ta wanka. Amma ko da ruwan ya taɓa gurin alwala kayi, amma baka yi niyyar alwala ba kuma. Ko ba haka ba ne ba? Inda ka yi niyyar cewa za ka yi alwala, to kaga shi kenan. Amma inda yanzu ka je ka faɗa ka yi wanka, matuƙar baka yi niyyar cewa za ka yi alwala ba, to wanka ka yi amma baka yi alwala ba. In wankan janaba ne ma, ka zo kawai kana zuwa ka watsa ruwa jikinka, baka yi niyyar cewa za ka yi alwala ba, so kake yi bayan ka gama wankan za ka yi alwala, sai ka manta ba ka yi alwala ba kuma ka je ka yi sallah, to kaga ka sake sallah. Wankan janaba ne ka je ka watsa ruwa, ka ce walwala kuma sai ka gama wanka za ka yi alwala. Kana gama wanka kawai kana fitowa ka ɗauka yadda ka saba ne, kawai ka je ka yi sallah, ka ga ba ka yi alwala ba. Ka fahimta ko?
Malam, kuma dangane da wankan juma'a ko wankan janaba. Malam, idan misali ni akwai lokacin da na zo zan yi wanka, sai kuma da datti a jikina. Ni kuma ina so zan yi wankan juma'a ne.
In kai da sabulu ma yayi.
To na zo zan yi da sabulun, to ruwan ne ya yi kaɗan. Kawai ni kuma sai na zo na yi wankan dai a haka. To yanayin hayar wankan nake so in wannan in gani ko ya yi misali. Da na zo na yi alwala na yi, to na fara yin alwala, da na zo ni sai da na shafi kaina, sai na ɗauko sabulun ne na murtsaka kaina kawai. Da na murtsaka kaina sai na ɗebo ruwan na kwara. Na kwara, na yi wanka
Ai wankan juma'a ne duk yadda ka yayi.
na wanke jikina
In dai wankan juma'a ne, in dai ka wanku.
Ni dai manufarsa dai datti dai ya fita kar ka zo masallaci kana.
Yawwa, ai dama abin da yasa aka sanya juma'ar shine wankan juma'ar mutane suna dawowa daga gona da suna tsami. Haka za su zo su masallaci su haɗa gumi kuma ba fanka a lokacin.
Allah sarki.
Annabi ya ce a dinga iya wanka mana dan a sarara ko? To kaga ainihin abin da yasa aka sa wankan saboda a kori dauɗa dan kar a higo masallaci a yi gumi kuma a damu na kusa.
Na'am, ai wari haka ne.
Ka gane ko? Da haka in ka zo ka dawo daga masallaci daga gona, to ba wankan ruwa za ka yi ba. In kai wankan ruwa ka tahi dauɗa.
Gaskiya.
Kana zuwa in rana ta dake ka, to na kusa da kai ya taɓa yaji. Ko ba haka ba ne ba?
Gaskiya ne.
Eh.
A malam, yau afwan na mun yi sallar gawa da wasu kuma akan alwalan ne.
Na.
Malamai guda biyu ne za su yi sallah. To sai kowa ya yi alwala. Su biyun ne ake cewa to wane ja sallah. Sai wannan ya ce ni na yi alwala amma mu muka wanke gawa. Sai ɗayan ya ce ni na yi alwala ba mu wanke gawa ba, a wanke gawa da ni ba. To sai aka ce to kai ne za ka yi sallah. Shi wancan da ya alwala aka yi wankan gawa da.
Ya akwai hadisin da ya ce wanda ya wanki gawa ya sake alwala ya yi wanka ma, amma yana da rauni. Amma su kaga mutanen mu ba ruwansu da raunin hadisi ko rashin rauninsa. Duk da wasu malaman suna ganin cewa in dai ka wanki gawa ka yi alwala, kana da alwala ka wanki gawa, sai ka sake wanka ka sake alwala. A gane ko? Yawwa, shine. Amma dai zance mafi inganci in ka wanki mutum ba sai ka sake alwala ba. Ba sai ka sake wanka ba. Allah ya sa mu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.